Yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Kaga ibada ce, Allah ya yabe su. Duk abin da Allah ya yabo a kansa to ibada ce. Alwashi ba a yin su ga wani mala'ika ko ga wani wannan sai ga Allah. Wazzabhu, haka yanka shi ma nau'i daga cikin nau'ukar ibada. An gane, in ka zo za ka shiga gida a ce to wannan akwai miyagu a ciki, in ba a zubar da jini ba aka ba su, to ta nan an bar Allah. A nan ne za su samu mai damar malam su zauna ma a cikin gidan da kyau da kyau malam. Za a zaunar da su ne, ba za a yaƙe su malam, dan ba a iya yaƙar su sai in an riƙe Allah. To a nan an bar Allah, a nan za su samu dama kuma a kanka malam. Don haka yanka ibada ce mai zaman kanta, ba a yin ta sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda ka je aka ce da kai sai an zubar da jini, to an bar Allah, an bar Allah. Wasu mutum biyu sun zo za su wuce, sai mutanen gurin suka ce a'a, nan gurin fa ba a tsallake wannan gurin sai in an kaddamar da wani abu zuwa ga gumakanmu innan, sai an kaddamar da wani abu ga gumakanmu, ma'ana ba a tsallake wannan, ba a wuce wannan gurin sai ka kaddama wani abu ga gumakanmu. Haka ɗin ibada ce, bayan daga kowa sai ga Allah. Amma su suka ce girmama gumakansu ne. Wani ɗayan sai ce ni ba abin da gare ni, suka ce ko kuda ka kama ka kashe akan wannan don ka yi taƙarrubi. Kaga haka ɗin shirka ne, ba a yin sa ga kowa sai ga Allah. Ɗayan da ya kiya sai suka kashe shi, ya shiga aljanna. Ɗayan da ya kashe kuɗa kuma ya mutu ya shiga wuta, ya shiga wutar jahannama. A za a ce ma ko da tantabara ne ka kaddamar ka yanka akan wannan gunkin namu, in baka ba a wuce wannan gurin. Dan su malam suna da khibra khatira malam, wanda sun san haka din girmama mi su a gurin su tsantsar tauhidi ne, ma'ana girmama wa'annan ɗinsu ne. Ko su ga kabarin waliyinmu ba a tsallake ta nan in ba kaddamar da wani abu ba, ba a tsallake mi ta nan in ba kaddamar da wani abu ba, in ba ka za mu bulala ka. Ya halitta kaddamar? Ya halitta ko bai halitta ba? Bai halitta ba. To idan suka ɗauko takobi suka ce wallahi ka kaddamar ko mu kashe ka, ya halitta? Ya halitta? A dalilin illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Idan ka tabbatar za a kashe ka, an gane, amma shahadar ta fi alheri, za ka yi tadhiya malam kamar a kashe ka kai shahada, amma wannan sai jarumi. Kuma in ka tsorata amma ya kasance ta baki ka ba su haɗin kai, amma in ta zuciya ka ba su to ka kafirce ma Allah. Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma in ka sallamar hadda ta zuciyar to shikenan ka zama bakin arne mana, ka zama arne. To don haka ba a yanka ga kowa sai ga Allah, yanka ibada ce. Don haka Allah ce fasalli li rabbika wanhar. Gane, wanhar, Allah ce ka yanka dabba. Kaga a hajji ana yanka dabba da'a ga Allah, alayya da'a ga Allah ɗan wa musulmi. Don haka ba a yin sa ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istighasa kulluha lillah. Istighasa neman ceto, kana cikin tafiya ka faɗi a cikin wani rami mai duhu, to a wannan gurin babu wanda ya cece ka. Kana kama sunan wani ka kafirce ma Allah. Idan ka ce ya mala'ika Jibril a taimaka min, ko ya mala'ikun Allah a taimaka min, balantana wani guntun wani dan mai to wasu ba ma salihai ba ne fa, an ɗauki su mutanen ƙwarai malam. Allah malam galib za ka gani malam in ka bincike rayuwarsu malam har kuɗin ganye ma suna yi, ƴan damfara ne. Kurin suka samu jahilai kawai malam suka ce ai su khalifofi na manzon Allah, to ta nan suka damfari mutane. Wallahi galibin ka bincike rayuwarsu malam, wallahi ba mutanen ƙwarai ba ne malam. Sai an je kiyama malam, ranar kin dillanci malam, za ga abin al'ajabi. Allah samu gane. To ba a neman agaji, an gane, agajin da mutum ba zai iya maka. Yanzu idan ka faɗi cikin irin wannan ramin, kiran mutum mai amfaninsa? Kiran wani halitta mai amfaninsa? Bai da amfani. Shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. An gane.
Wa jami'u anwa' ibad, dukkan nau'ukar ibadu ba a yin su ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi ƙoƙarin tsare ibada, wannan shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'am.